Na gaba shi kuma yake cewa, malam, dan Allah menene hukuncin saukar Alkur'ani da ake yi wa mutum idan ya mutu?
Idan mutum ya bar duniya, abin da yake buƙata daga 'yan uwansa musulmi shine ta ce addu'a. Wannan shine babban haƙƙinsa a kansu. Duk sanda suka tun sanda ya rasu, to babban haƙƙin da yake ya rage na dole su yi masa, wanda yake ƙarƙashin wujubul kifa'i, wanda idan wasu sun yi sun ɗauke ma wasu, shine addu'a. Addu'a ita ce sallar jana'iza da muke masa. Sallar jana'iza, an ka kula, sallah ce da aka shir'anta ta domin addu'a ga mamaci. Shi yasa za ga ba ta da ruku'u, ba sa sujjada. Ana ake yin sahu, ana za a yi ta, a karanta Fatiha da sura a bisa kauli mafi rinjaye, sannan a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a yi wa mamaci ko wacce ta rasu addu'a, ko yaro ko babba, a yi masa addu'a. To sannan aka je aka kai shi aka binne shi, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u li akhikum at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Nan ma inda aka gama binne shi, nan ma Annabi ya ce ku yi wa dan uwanku addu'a. Saboda haka shi haƙƙinsa da yake kan mu shine addu'a. Alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kaga Allah da yake ba da labarin mutanen kirki waɗanda suka cancanta a taimaka musu da kuɗin fai'i, bayan an faɗi al-muhajirun, an faɗi al-ansar, kaso na uku su ne waɗanda suka zo daga bayan muhajirun da al-ansar. Su kuma sifar da suka sifantu da ita shine addu'a ga magabatansu, addu'a da Allah cewa da cewa Allah ya gafarta musu. Sau aka mamaci babban abin da yake buƙata shine addu'a, ka sa kai masa addu'a, amma ba sauka alqur'ani ba. Sauka alqur'ani wannan ba ta daga cikin abin da aka shar'anta. Inda tana daga cikin abin da aka shar'anta, da waɗanda za su fara yi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an yi masa rashe-rashe, ya rasa wacce yake so ba kaɗan ba, wacce taimaka masa, na Khadija. Ba cewa ya an tara an yi karatun Qur'ani ba, ya rasa masoyansa irin su Hamza da ya tsaya masa, ya zanto a lokacin da kafirai suka kuntata masa, suka shiga matsa masa lamba, bai samu aka sarara masa ba sai lokacin da Hamza ya musulunta, ya zanto garkuwa ga musulunci a lokacin. Ana yin hijira ba da jimawa ba, shekara ta biyu a yaƙin Badar, afuwan, a yaƙin Uhud, shekara ta uku aka kashe shi. Amma ba mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tara mutane ana masa sauka ba, ana karance masa Alqur'ani ko wani abin da ya sauka na Alqur'ani. Inda wannan wani abu ne mai kyau, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa waɗannan waɗanda yake so. Ya zo ya rasa wasu daga cikin matansa da suka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa, mun sake dawowa ta biyu. Abin mamaki, wato da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan wayannan hawarijawa wallahi za su raba mutane da addini gaba ɗayansa. Yanzu tambaya aka yi wa Mansani professor cewa za a iya karanta Alkur'ani ga mamaci, ya ce bai inganta ba, babu shi, ba za a karanta wa mamaci Kur'ani. Ya kore Kur'anin nan ba, ba kiɗa za a yi ba, ba shan giya ba. A'a, babanka ya rasu, a taru a karanta masa Alkur'ani, a sauke Kur'ani, Allah ya kai ladan gare shi, Allah ya gafarta masa. Man Sani ya ce a'a, ba za a yi. Haka Man Sani shekaru 2 da ya wuce a Bauchi ya ce mutane ka duba, saboda bidi'a, wai mutum in ya yi sabon gida ya zo ya ce a zo a sauke Kur'ani, ya ce babu shi. Yanzu shi ya sa wa fi anfusikum afala tubsiruna. Abinda suke korewa din wataƙila masu suka fara a duniya, an yi wa malamansu, an yi wa shehinansu, amma yanzu kai su kuma su zo su hau mimbari su buɗe baki gajaja Sai su dinga kore abu. To yanzu dai gashi nan wannan al'ukudu ne a bagaddama. Al'ukudu ne yanzu a hannu. To bari mu je gidan Shehul Islam Ibn Taymiyyah Harra'i, wanda hatta inna lillahi wa inna ilaihi man sani yana kamanta manzon Allah da ɗan Taymiyya. Siffan da ya kamanta ɗan Taymiyya, ya ce manzon Allah ma yana da irin wannan siffa na ɗan Taymiyya. Duba fa jahilci, ba a kwatanta mutum da kowane irin tarkace. To ku ji karatu. Ma katabahul ulama'u fi wafati shah, abinda malamai suka rubuta a yayin halakar Ibnu Taymiyya. Kai ka je haushi na, haka Lawan Triumph ya ce, halaka za a ce, dan har ya jingina wa shugaban halitta, ya ce halaka da mutuwa da wafati duk abu ɗaya ne. To saboda haka abinda ka duba yanzu, ka duba wannan kaga ishara ce. Ibnu Taymiyya da ya mutu ba su yi amfani da kalmar mutuwa ba ma. Duba abin da aka rubuta. Ma katabahu ulama'u, gashi nan. Ma katabahu ulama'u. Suka yi amfani da kalmar wafati. Suka yi amfani da kalmar wafati. Ma katabahu ulama'u fi wafati shekh. Ba mautu ba, ba halaka ba. Amma ɗan iska Lawan Triumph yake cewa za a iya a cewa manzon Allah ya halaka, wai da sunan ya mutu. Amma gashi nan, gashi Ibnu Taymiyya ma darajansa ya wuce a ce masa ya mutu. Almajiransa ba su yi amfani da kalmar mautu ba, sun yi amfani da kalmar wafat. Amma wannan ɗan tramol yake cewa za a iya gaya wa manzon Allah kalmar halaka. To ni kuma ba zan ce wafati ba. Lokacin da Ibnu Taymiyya ya halaka, abinda malamai suka rubuta, inda daɗi ku ji. In ka ji zafi to haka muka ji zafi da aka gaya wa manzon Allah. Kalman halaka a jingina wa manzon Allah. Kai an yi sinanne a gurin. To abinda malamai suka rubuta a yayin da Ibnu Taymiyya ya halaka, kala shaykhul ilmu, kala shaykh ilmu dini wa fi lailatul isnaini li 20 min zilqa'da min sanati 28 wa 700. Kaji ko? Kuji abin da suka ce tawaffa shayhu al-imam, kuji tawaffa shayhu, kaji ko? To ni babu da zan ce halaka shayhu Ibnu Taymiyya ya halaka, al-imamu al-allamatu al-faqih, kuji yadda yake kirara shi. Amma muka yi wa Shehu Tijjani ya zama bidi'a. Kuji yadda ake kambama shi. Kuma ka duba da aka zo na biyu din ma suka ce tawaffa shaihu, ba su ce halaka shaihu ba, ba su ce halaka shaihu ba. To amma yanzu za mu goge tawaffa din, za mu sa halaka shaihu. Lokacin da Ibnu Taymiyya ya halaka, al-imamu al-allama al-fakihu al-hafizu az-zahidu al-kudwatu Shaykhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Shaykhina al-Imamu al-Mufti Shahabuddin Abil Mahasin Abdul Halim bin Shaykhul Imamu Shaykhul Islamu Mujaddaduddin Abil Barakati Abdussalami bin Abdullahi bin Abil Kasim bin Muhammad bin Taymiyyah al-Harra'i. Ka duba fa, duk wannan kirari ake wa wani dan iska. Amma idan na yi wa Shehu Tijjani to ni na kamba mashayi na fiye da annabi. Ka duba fa, wajen shatara guda, wajen satara guda biyar duk suna guda ɗaya ake kambamawa. Ku gani gashi nan, satara ɗaya, biyu, uku, huɗu, a na biyar tukunna ya kare. Wannan ban sa satara na farko ba, satara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a na shida, duk saboda a kambama Ibnu Taymiyya. To summa ad-Damashqi bi qal'atat Damashqi allati kana mahabusan fi. Kasan shi dan Taymiyya ya mutu ne a cikin kurkuku, a prison ya mutu, a prison ya halaka. Ibnu Taymiyya a prison ya halaka. To ku ji, wa hadara jama'a ila al-qal'a, sai jama'a a yayin da Ibnu Taymiyya ya halaka a cikin prison, wa hadara jama'a, sai jama'a suka taru ila al-qal'a a wajen prison.
Fa uzina lahum, sai aka yi musu izini fi duhuli, su shiga cikin prison din su je su ga gawan halakakke. Wa jalasa jama'atun qabla al-gusuli, sai wasu jama'a suka zo suka kewaye gawar Ibnu Taymiyya qabla al-gusuli, kafin a yi masa wanka. Man Sani, saurara ka ji, ga wanda suka fara karanta Alkur'ani. Kaga Ibnu Taymiyya dan wuta ne saboda an karanta masa Alkur'ani. Almajiransa da suka kewaya, yan izala na zamani da suka karanta Alkur'ani, su ma yan wuta ne. Wa hadara jama'a wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli wa qarra'ul qur'ana. Jama'a suka taru a prison suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya qabla al-ghusl, tun fa kafin a yi masa wanka ba ma magana an yi masa wanka, an sa shi sutura, an binne shi, a zo a karanta Qur'ani ba. A'a, farko abin da suka yi kafin ma a yi masa wanka, wa karra'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani akan gawa, akan gawan halakakke, suka karanta masa Qur'ani. A lokacin da Ibnu Taymiyya ya halaka, farkon abin da suka yi shine suka karanta masa alqur'ani. Wa karra'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi tabarrukin ganinsa. Ganinsa ma albarka ake samu ganinsa, sai suka nemi tabarrukin ganinsa, suka dinga buɗe fuskan gawa halakakke, suka dinga gani, suka dinga kallo. Wa takbilihi, suka dinga sumbatonsa, suka dinga kiss ɗin gawan halakakke, suka dinga kiss, suka dinga kiss ɗin gawa. Gawa mushe, najasa. Duk gawa inda ba na annabawa ba ne najasa ne. Kuma ba ƙarshen najasa ma a kazan a kurkuku ya mutu, inda a nan ake fitsari, a nan ake kashi. Kuma gashi dama ainihi su da kansu suka faɗa yana da kwarkwata. Amma annabi mu sarkakakke ne. Sun wa takbilihi sun man sarafu, wayannan mazajen da suka shigo kafin a yi wa gawan halakakke wanka, suka karanta Kur'ani, suka yi nemi albarkan ganinsa, suka dinga sumbaton Ibnu Taymiyya. Ban sani duk wani baka karanta shi ba. Ka zo kana gaya mana cewa in mu iyayenmu suka mutu, ba za suka rasu, ba za a yi musu, ba za karanta musu alkur'ani ba. Kana hana manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba da zalika zani. Kana so ka hana alkhairi, to sai mun karanta wa iyayenmu alkur'ani. Mut ka mutu. Gashi nan gawan dan Taimiyya ma an karanta masa kafin ma a yi masa wanka, kafin a kai shi kabari a binne shi. Kafin a je a binne shi an yi masa. Kalmar cak da